Aliyu ya isko ni ɗakin mahaihiyata, ya sa hilo ya danne man baki, ya man yaɗe. Lokacin da ya hita ban san ya hita ba. Sahiya ta waye, babana ya tada ni ya ce in tashi in yi sallah. Na ce mashi ban iya tashi. Shi ko bisa ga ya ce in na sake ni faɗi sai ya kashe ni. Sai ban faɗi ba.
Jamilu ɗin ɗan uwanku ne ko kuma dai maƙwabta kuke da shi ba?
Ɗan uwanmu ne.
Ya kuke da shi ya?
Da mamashi da babana. Babana abuwan ba ƙanan baba ƙanan ma ƙanan innata ƙanan innatai.
To gida guda kuke ko kuma yaya?
Gida guda muke.
Wannan matashiya labari ne mai matuƙar tayar da hankali da ban tsoro da kuma ban mamaki. Yayin da ta zuwa ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, inda ta kawo koke a kan yayanta na jini ya yi mata fyaɗe, inda ya taushe kanta da hilo ya mata fyaɗe kuma ya barazana cewa duk ta sanar da mahaifiyarta sai ya kashe ta. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita a ofishin ƙungiyar da ke Gusau, jihar Zamfara, bayan ta haihi wannan yaro.
Me a cikakken sunanki?
Nana Aisha.
Shekarunki nawa?
20.
Ke ina ce?
Dutsen Wake.
A wace jiha?
Kiyawa Local Government. Yankin Birnin Magaji.
Ok, Birnin Magaji kenan ta jihar Zamfara ko?
Mm.
Ga ku kun zo a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Defenders and Advocacy Center Gusau. Me ya tafe da ku ba?
Mun taho ne bisa ga Jamilu Aliyu ya isko ni ɗakin mahaihiyata, ya sa hilo ya danne man baki, ya man yaɗe. Lokacin da ya hita ban san ya hita ba. Sahiya ta waye, babana ya tada ni ya ce in tashi in yi sallah. Na ce mashi ban iya tashi. Shi ko bisa ga ya ce in na sake ni faɗi sai ya kashe ni. Sai ban faɗi ba.
Jamilu ɗin ɗan uwanku ne ko kuma dai maƙwabta kuke da shi ba?
Ɗan uwanmu ne.
Ya kuke da shi ya?
Da mamashi da babana. Babana abuwan ba ƙanan baba ƙanan ma ƙanan innata ƙanan innatai.
To gida guda kuke ko kuma yaya?
Gida guda muke.
A lokacin da ya maki fyaɗen, kin hita daga hayyacinki ne ko kuma me ya kasance?
Ban san inda nake ba.
To bayan kin ga bayan ya maki barazanar cewa sai ya kashe ki, sai me ya faru?
Ya hita ya tahiya tai. Bai sake dawowa ba.
Shi Jamilu ɗin yaro ne ko kuma matashi ne ko kuma tsoho ne?
Ba yaro ne amma ba ƙwarai ba. Yana da mata biyu.
Yana da mata biyu.
Ya aurar da ɗiya tai.
Ba yaro ba ne kenan. Kenan yana da ɗiya da ta kusa warinki ko kuma ta yi warinki?
Ba ta yi warina ba.
Amma ya aurar da ita.
Amma ya aurar da ita.
To ke kin taɓa aure?
Eh.
Ok, bayan kin yi aure ne ko rabu da mijin ku?
Eh.
Rabuwa kin kai da mijin ko kuma?
Eh, rabuwa ne da shi. Yana gidan uwayena.
Ok, ya zo ya danne ki.
Eh.
To ya ce kuma in kin ka faɗi sai ya kai.
Sai ya kashe ni.
To daga nan sai me ya kasance?
Da ya gama abin da ya hita ya yi.
To da
Sai ya kirawo mai allura, sai ya ce in taho gidan shi a yi man allura. Sai ni ce ban so. Sai ya siyo ƙwayoyi ya aiko da su wa ɗiyanai su kawo man, in ce ban sha, su mayar mai da abu nai. Sai su maida mashi.
To da mahaifinki ya ce ki tashi ki yi sallah kin ka ce ba ki iyawa. To ya tambaye ki me ya faru ko kuma dai?
Bai tambaye ni ba. Bai tambaye ni abin da ya faru ba.
To kin faɗi mahaifiyarki?
Ban faɗa mata ba saboda ya ce sai ya kashe ni in na faɗi.
To daga ƙarshe me ya faru? Sai an ka akwai wani abu da ya shiga ciki ko kuma ƙila wata wani abu daban ko kuwa?
Ciki ya shiga.
Ok, ciki ya shiga. To an haihi ɗan ɗan ko kuma dai yanzu wata nawa da yin abun?
An haihe shi shekara da wata 4.
Yanzu yaro ne ko yarinya ce?
Namiji ne.
Namiji ne, yana ina?
Ga shi nan.
Ok, yana nan shi wanda an haifa ɗin.
Eh.
To bayan an gano kina da ciki, sai me ya faru?
Sai mun ka je kotun garinmu da shi. Sai an ka ce shi yamma, ya ce shi ba shi ya yi ba. Ya yi ƙarar mamata. Ya ce shi ba shi ya yi ba. Sai ya kai ta kotun Birnin Magaji.
Shin shi ya kai ƙarar mamaki ko kuma ke kin kai ko kuma ku kun kai ƙara ta yi?
Shi dai ya yi ƙarar mamata.
Ya ce ba shi ya cikin ba?
Ya ce ba shi ya yi ba, ta ɓata mai suna.
To da an ka je sai kotu ta yi
Sai ta yanke musu hukuncin zaman gidan yari.
Wa ta yanke ma hukuncin zaman gidan yari?
Mamata da babana.
To sun zauna gidan yari ɗin?
Ba su zauna ba, amma sun yi belin kansu.
Ok, belin kansu kai. Nawa sun ka ba sun kai belin kansu?
Sun ba da kuɗi 20,000.
Ok, sannan sun kai belin su. To bayan haka ya kasance yanzu sai me ya kawo ku a nan da?
Mun kawo shi ne domin a ja ma haƙƙina, ni ka kira ne kotu. Ina kawo ƙarar shi.
To Allah sa a dace.
Amin.
Sunanka?
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Master Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan matashiya ta zo a wannan ofis naka da koken cewa wani ɗan uwanta wanda sun ka amince mai ya yi mata yaɗe, bayan ya yi mata yaɗen ya kuma yi barazanar cewa in ta faɗi zai kashe ta. Bayan ta samu ciki har ta haihu, an kai shi kotu. Daga ƙarshe alƙalai sun ma yanke hukunci na zaman gidan yari ko kuma tara kamar yadda ta faɗa. Ya kun ka ga al'amarin, kuma ya za ku shigo cikin al'amarin domin yin abin da ya dace?
To na farko harkar dai akwai ƙauyanci, akwai kuma rashin sanin shari'a, akwai kuma zama daji cikin al'amarin. Na biyu, kamar da na sha faɗa ma mutane, shari'a saɓanin tunani ce ba saɓanin hankali ba, don hankali ka shari'a. Nan ba wai ƙararsu ya kai ba, ƙara ta sun kai ba, kana ba ƙara yarinyar ya kai ba, ba kuma yarinyar ta kai ƙara ta ba. Nan magana mahaifiya ta yi, mahaifiyar yarinyar ta yi abin da ta ji ga ɗiyarta shine bayan sun fahimci yarinyar na da ciki, shine ya riga malam masallaci ya je kotu ya ƙara cewa an mai ƙazahi, an ɓata mai suna. Kuma shari'a dama haka take. Idan kai ƙarar mutum ka kasa gabatar da hujjoji da shaidu, magana ta gaskiya shari'a za ta hukunta ka. Wannan shine da mahaifiyarta ya je ƙarar mahaifiyarta ta kasa gabatar da hujjojinta, shine kotu ya mata hukuncin cewa ɗauri ko tara. Kuma dole ne ga duk wanda ya kasa wannan, kotu ta mai haka, ya biya tara ko a ɗaure shi. Abun ya zama ƙazahi da ɓannan suna. Sai dai kuskuren a nan shine shi wanda ya je ƙarar mahaifiyarta kotu sai ya tuya ya mance bai sa albasa ba. Makin ya haɗa da yarinyar da ita mahaifiyar, sai ya sa mahaifiyarta kawai. Kaga a nan mahaifiyarta an kai shari'a da ita, ba yarinyar da an kai laifi ba. Kuma ga ƙarar shari'ar musulunci bai yiwuwa ita mahaifiyar don an ma ɗiyarta laifi, don ta balaga ta mallaki hankalinta, ta je ta yi ƙara a madadin ɗiyarta, bai yiwuwa. Saboda haka nan yarinya take koke akan abin da an kai mata, insha Allahu bai shahi waccan shari'ar da ainihin ya yi ƙarar mahaifiyarta ba, waccan ta farko, wannan daban, tana nan daban. So insha Allah za mu zauna mu duba mu ga abin da ya kamata mu yi. Dukkan wani mutum da aka cewa an zalunta, an ci hakkinsa, in Allah da wannan ofis a shirye yake da ya bi mai kadin hakkin shi ta kowace hanya. In Allah yarda za mu zauna mu yi shawara mu ga hanyar da ya kamata ko layin da ya kamata ko matakin da ya kamata mu ɗauka na bin hakkin wanda muke ganin, wanda yake ganin an ci mai hakki a gabanmu, don nema masa hakkinsa insha Allah. Kuma dukkan masu neman mu a wannan ofis suna neman mu a Kambar Plaza, kusa da Dole, gefen Government House, a gaban Jari Bola. Muna kallon masu da babura a tsohon Yar Dole, ko kuma ta namba waya 08132494755 insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV,
Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.